Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim wa ba'du. Insha Allah ga wani ɗan takaitattun jawabai da za mu yi game da abin da ya shafi ganin wata na Shawwal, saboda wannan wata da muke ciki mai alfarma na Ramadan na shekara ta 2024. To game da bayyana jinjirin wata na Shawwal, iya abin da bincike ya nuna da abin da manyan malamai suka haska da abin da masana falaki da hisabi da abin da ya shafi ulum gabaki ɗaya na sanin sararin samaniya da abin da yake cikinsa, to abin da ya tabbatar shine lallai wannan shekara ta 2024 azumi 30 za a yi shi. Saboda ran Litinin ɗin nan da muke ciki, 8 ga watan Afril 4, 2024, shine muka kai azumi na 29, kuma a ciki ne za a fara duban jinjirin watan Shawwal, wanda in an gan shi to za a sallace, in kuma ba a gan shi ba za a ɗora azumi. Dama yadda Annabi ya faɗa, azumi ana yin sa 29, amma fa in gumma alaikum, in ya zamto an samu wani abu ya lulluɓe sararin samaniya ba a samu ganin wata ba, to Annabi ya ce a cika shi ya zama 30. Dama da an cika ya zama 30, to nan ba a buƙatar ganin wata ko rashin ganinsa, kawai wata ya riga da ya cika sai a aje azumi kawai in dai har an kai 30. To wannan alamu duka abin da suke nunawa, insha Allah wannan azumi na wannan shekara za a yi shi ne guda 30 cif. Saboda duk kusan garuruwan namu, irin abin da shafi Saudiyya da Najeriya da sauran wasu ƙasashe, duk ba za a samu damar ganin watan nan a yau Litinin ba. Saboda wasu dalilai wanda zan karanto yanzu, wanda ilimin falaki ya fitar da shi. Kamar yadda aka sani, shi jinjirin wata ana haifarsa ne sanda wata ya cika, ya yi kwana 30 ko kwana 29. A duk wannan lokaci wata yana yin muƙarana da rana, suna yin kallo na bakwai ko takun 14, kallo na muƙarana. To idan suka wannan kallo ɗin, ma'ana na adawa ce, ita ce cikakkiyar adawa. Saboda wata yana ganin ya kai karansa ya kai tsaiko, ita ma rana dama karanta ya kai tsaiko. To a wannan lokaci idan suka wannan kallo na muƙarana, yawwa, facing, suka yi facing ɗin juna sosai, kowa ya kalli kowa. To daga wannan lokaci to an samu cikakkiyar muƙarana, to sai a haifar da jinjirin wata. Suna wannan kallon sai a haifar da jinjirin wata. Saboda haka sai jinjirin wata ya fara daga wannan lokaci, kuma da ya wasu 'yan mintuna zai baje, sai kuma gobe ya fito. To haka dai. Sannan idan watan ya fito ko aka yi muƙaranan nan aka haife shi, to da yawa gaskiya baya ganuwa a wannan lokaci ɗin, saboda yana ɗan ƙarami ne, ɗan sirit za a gan shi kamar silin gashi. To sai ya yi wasu 'yan awanni to ko wasu 'yan mintoci sannan ake iya ganinsa. To wani jinjirin wata ma akan haife shi da rana kan rana ta faɗi, kuma ya faɗi kafin rana ta faɗi. To wannan ba a iya ganinsa shi ma, ba zai gani ba. Wani kuma jinjirin watan ana haifarsa sai can cikin dare ma, tsakar dare. Kaga shi ma an riga an wuce lokacin duban ganin wata. To shi ma wannan wata da muke ciki na wannan azumi, insha Allah yau 29 ba zai gani ba. Saboda dalili shine a sanda za a yi muƙarana ɗin, a yi wannan kallo tsakanin wata da rana, to cikin dare ne. Ma'ana ƙarfe 8 ne agogon Najeriya GMT, ƙarfe 8 za a yi wannan kallo da wasu mintuna. Shi ne minti 21, 8 da minti 21 daidai wannan lokaci na yau na dare, to shi ne za a yi wannan muƙarana kuma za a haifar da jinjirin wata. To kaga lokacin rana ta riga da ta faɗi, kuma sai da ta yi wajen awa 2 da minti 59. Rana ta yi awa 2 da faɗuwa da minti 59, sannan za a yi wannan muƙarana a haifar da jinjirin wata. Kaga rana ta faɗi har da awa 2 da minti, a ce bashi ma awa 3 tunda minti 1 ne babu. Kaga lokacin maganar duban ganin wata ma ya wuce. To kaga a nan Najeriya wata ba zai gani ba. Da kuma wasu ragowar ƙasashe wanda muka ɗau azumi tare da su, haka Saudiyya ita ma ba ta gan shi ba saboda lokacin su ma rana ta riga da ta faɗi. Kusan tseren mu kusan kaga awa 2. Kaga Mu muna 8:21, su suna wajen 10 ma. Kaga ba maganar ganin wata kuma sai dai gobe kuma. To ko za a sa telescope ko microscope ko ma me za a sa, to wata ba zai gani ba a yau ɗin nan 29. Sannan kuma babban abin da zai ƙara ɓoye watan ma ba zai gani ba. Akwai a wannan solar eclipse da zai faru. Solar eclipse shine abin da yake ya shafi zazzaɓin rana. Yawwa, zazzaɓin rana shine ake cewa kusuf. Akwai kusuful shams, akwai kusuful qamar. To kusufin rana za a yi. Kamar yadda aka sani, a wannan shekara da muke ciki 2024 za a samu kusufi na rana sau biyu, sannan za a samu na wata sau ɗaya. A wannan shekarar kusufi uku za a yi, na rana sau biyu, na wata sau ɗaya. To wannan shine na ranar na farko a sanda watan Shawwal zai kama. Daidai 8:21, a wannan lokacin za a yi wannan kusufi na rana. To kaga mu nan Najeriya ba za mu ga kusufin ba saboda dare ya yi, da ragowar su Saudiyya da sauran ƙasashe wanda suke a daidai wannan lokacin 8 agogon Najeriya da minti 21, in dai su ma suna cikin dare, to ba za su ga wannan kusufin na rana da wata da za a yi ba. Amma ƙasashen da suke akwai ragowar hasken rana a garin, kamar irin su America da sauran ƙasashe wanda a lokacin su rana ne, yauwa, rana ba ta faɗi ba. To lallai za su ga wannan hasken rana ɗin, kamar da su masana sararin samaniya irin su NASA da sauransu. Duk sanda za a yi wannan kusufi, dama an riga an lissafa, an san ranakun da mintocin da za a yi da awannin da za a yi. To za su gargaɗa gaba ɗaya su tafi can wannan ƙasa su je su zauna don su yi kallon wannan kusufi, saboda akwai abubuwan ban mamaki da ban al'ajabi da suke faruwa. Shi kusufin rana dama yadda yake faruwa, a kaskon wata ne yake rufe kaskon rana. Duk da an san duniyar mu Earth nan babba ce, ta ninka wata sau wajen nawa. Haka rana ita ma babba ce, ta ninka wata sau wajen nawa, kuma ta ninka duniyar mu. To amma akwai yanayin da duniyar mu take rotation, tana juyawa, to shi ma watan mu yana juyawa tare da ita. To akwai wani irin kallo da suke yi tsakanin wata da rana. Sai watan gaba ɗaya ya zamto ya lulluɓe kaskon rana. To idan ya lulluɓe shi, to wannan dole a yi kusufi a wannan lokaci. To shine za a yi kusufi, zai zamto watan dama ya duhu, kawai zai rufe rana. Sai ya zamto idan lokacin da hasken rana, to sai a ga a hankali watan yana shiga, yana shiga, hasken rana yana raguwa, yana raguwa, har sai watan ya lulluɓe wannan kaskon na rana, sai a gari ya yi duhu kamar dare. Amma za a ɗan samu haske haske, ba kamar dare sosai ba. To wannan shine kusufi na rana. To insha Allahu za a yi wannan kusufi a yau 29 na daidai ƙarfe 8:21 agogon Najeriya. Mu ba za mu samu ganin shi ba, amma ƙasashen da za su gani, mutum ya iya tafiya ya je ya gano. Ko kuma idan an yi za su ɗau hotuna waye za su sa a social media, duk za a gani bi iznillahi. To wannan ma zai ƙara hana yauwa ganin wannan jinjirin wata na matsalar kusufi ɗin. Saboda shi wannan kusufin babba ne na wannan rana ɗin. Kusufi ne wanda a kusan a shekara sai an shekara 300 da wajen 64, 364 sannan ake samun irin wannan kusufin. Za a yi kamar awa 5 zuwa 7 kusufin ma bai kauce ba. Yauwa. To wannan shi babban kusufi ne wanda sai an ƙara wata shekara 300 ɗin da 64 idan Allah bai tashi alƙiyama ba, to za a ƙara irin wannan kusufi ɗin na wannan shekara ɗin. To wannan shine abin da yake akwai. Saboda haka azumi za a kai shi 30 saboda rashin ganin jinjirin wata, saboda sanda aka haifi jinjirin wata lokacin a dare ne. Rana ta riga. Yau Litinin rana ta fito da ƙarfe 6:18 ne, kuma za ta faɗi ƙarfe 6:38. Kaga awa nawa ta samu? Ta samu awa 12 da minti 56 a tsaye. To in ta faɗi ɗin nan, kaga za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 8, a ƙarfe 6 da minti 38. To daga sanda ta faɗin nan kuma sai an samu awa 2 da minti 59 sannan za a yi muƙarana a haifi jinjirin wata. Kaga kenan tazara tsakanin faɗuwar rana da haifar jinjirin wata, tazarar da take tsakanin su awa 2 ne da minti 59 da faɗuwar rana da haifar jinjirin wata. To wannan shine dalilin da ya sa ba za a iya ganin jinjirin watan Shawwal ba a wannan shekara ta 2024, sai an kai an cika azumi 30 insha Allah. Wannan shine abin da zai faru bi iznillahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, daga naku Adamu Ibrahim Alfalaki Kano.